Fito yana celebration akan titi, yau Najeriya ta cika shekara nawa, yau Najeriya ana Allah ana cewa Naija, Naija for life, fatherland ko motherland ne ma oho. Ba mu bakin ciki da samun Najeriya. San ƙasa yana da kyau, alkhairi ne. Amma in da ka yi murna dan Najeriya ta cika wasu shekaru, ba za ka yi murna dan samuwanka kasancewan kai cikin al'umman manzon Allah ba. Murnan fa da yafi ya jaba mana mai ba wai mai murna da samuwan annabi ba ne dole. Kai ka yi murna da kai din ka samu annabi. Wannan murna da samuwan annabi ko kai ko kar kai Allah ya yi. Babban murnan mu muna murnan mu din mun samu annabi Muhammadu ne. Ana cewa gobe ne 1 October, wanda kullum suke cewa mu ba su aya hadisi akan maulidi, amma abin mamaki ba kunya ba tsoron Allah za su fito su yi ta kaɗe-kaɗe, su yi ta rawa, su saka kayayyaki, suna cewa wai suna murnan Najeriya ta cika shekara ko nawa ne? Shekara nawa ne? Allahu alamu. Ga tarin shekaru babu hankali. Har yau ƙasan ba a ma san da ta dosa ba, amma wani ya yadda yi murna don ƙasan. Wanda a ƙasan nan ana cikin wani hali, ga irin jama'anmu a garin Zamfara, an shiga har makaranta, an buɗe makarantan, an fasa, an yabi ɗalibai. Ɗaliban nan kuma wanda suna neman su gina ƙasan ne, amma har yau ba wanda ya san yadda suke. Ƙasan da har yanzu yunwa, ana mutuwa da yunwa. Kaga mutum yana eban garin kwaki na hambuɗa ba ruwa. Ƙasan da za ka ga tinkiya tana lasan toka. Ƙasa ne wanda za ka ga mutum ya ƙwanjame yana kwance ba lafiya, ba damuwan shi rashin lafiyan ba, yana ce yunwa, ya manta rashin lafiya. Amma bai ji kunya ya fito yana celebration akan titi, yau Najeriya ta cika shekara nawa, yau Najeriya ana Allah ana cewa Naija, Naija for life, fatherland ko motherland ne ma oho. Ba mu bakin ciki da samun Najeriya. San ƙasa yana da kyau, alkhairi ne. Amma in da ka yi murna dan Najeriya ta cika wasu shekaru, ba za ka yi murna dan samuwanka kasancewan kai cikin al'umman manzon Allah ba. Murnan fa da yafi ya jaba mana mai ba wai mai murna da samuwan annabi ba ne dole. Kai ka yi murna da kai din ka samu annabi. Wannan murna da samuwan annabi ko kai ko kar kai Allah ya yi. Babban murnan mu muna murnan mu din mun samu annabi Muhammadu ne. Ɗaya daga cikin manyan shehunan mu yana cewa wa mimma zadani taraban wa tihan wa kittu li akhmusi ata'u surayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Babban abin da yasa in ina tafiya nakan ji daɗi da nishaɗi shine in na tuna kawai ni bawan Allah ne kuma shugabana shine Annabi Muhammadu. An gama aiki. Amma kai yau kana nan a ƙasan, mutum yana nan yana ce sai an bashi aya akan maulidi, amma rashin kunya zai fito. Duk rawan da ake yi na rashin mutunci gobe za a yi shi. Wasu ma za su taru a shagiya, duk wannan ba aya ba hadisi. Wasu za su taru su sha wiwi a faɗa kan titi, wanda yana kunyan ya ce ya yi murna da samun annabi, kuma wai shine musulmi, wai kuma a sahun gaba yake a sallah. Wani ya zo zauna gaban kawai yana cewa to yanzu waye ya ce ku yi farin ciki da samun annabi? Kai ka san akwai rashin kunya ciki. Yanzu amin haihuwa ɗan da ban san ko ajali na hannunsa ba ne, ko zai taimake ni ko ba zai taimake ni ba, ko ma hala ya zo maka silan halaka, ka yi murna da shi ba neman aya ba hadisi. An zo an ci goro, sannan bayan an ci goro an haɗu an ci masa, an yi kaza an yi kaza. Da sun ce haramun ne, amma tun da masu kuɗi suka zo suna yi kawai sai su ma suka halatta, sai suka zama su ne masu addu'a a wajen. Mun yi shekaran da a ƙasan nan lokacin da sai da Aisha ba na Bukhari da Muslim ba, sai da Aisha Bukhari na Buharin Najeriya ta haɗa maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wanda yake jan aya a zagi 'yan maulidi shine yaje yana jan aya ana maulidin. Abin ba kunya a ciki. Ya kai a ƙasar Pakistan mutane sun haɗu suna maulidi, wani ya shiga ya je ya saka musu bom, mutum sama da mutum 50 suka mutu a take a wajen. Wai shi na bakin ciki. Naga wani yayi rubutu yana cewa alhamdulillahi ya gode wa baradan da suka yi jihadi suka kashe 'yan maulidi, dama ana barin su ne, wai ana barin mu ne. Yanzu kai Ba za ka iya farin ciki da annabi ko sau ɗaya ba a rayuwanka? Kafiri a zamanin annabi ya yi farin ciki da annabi, har yau yana ɗasan alkhairin. Kai kuma kana musulmi kana bakin ciki da samun manzon Allah. Ko so ɗaya ka yi murmushi don samun manzon Allah. Ko so ɗaya ka tara mutane ka gaya musu girman manzon Allah. Kuma ku sa ku rubuta ku aji. Wallahi an kusa a zo lokacin da wani zai fito ya ce ni zan yi maulidin sunna kuma a gayyace mu muje. Ku rubuta ku aji. Domin duniya ta dawo kan maulidi. An fara yi a Saudi akan mimbari, an fara yi a masallacin manzon Allah a harami. To kwanan nan idan suka ga maulidin abu ne ana yin walmasusa a ciki, wallahi tallahi mu shaida tana motsi, za ga an fara maulidin sunna kwanan nan. Wayancan suna yin na bid'a, mu bar mu na sunna. Saka lallai mu ji tsoron Allah. Idan ba za ka yi maulidi ba, kar ka zagi maulidi. Kai ya ishi maulidi girma, an yi dan annabi ne. Kai da kake taro dan kuɗi, dan tsintsiya, kana yi dan hula, kana yi dan kayan abarba, kayan ganye, sai akan manzon Allah. Allah ya taimake mu. A dukkanin wanda suka haɗa wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya zaunar da al'ummar mu lafiya. Allah ya albarka wa Najeriya. Gwamnatin mu Allah ya taimake su. Allah ya ba su ikon yi mana adalci, ya kawo mana sauƙin rayuwa. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Mu ma da dukkanin mu Allah ya biya mu kowa buƙata, ya ƙara mana san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي.